Mutanen jihar Katsina da yawansu suna cikin daji a matsayin an kama su ana jiran kuɗin fansa. Mutanen jihar Katsina da yawansu yanzu suna rayuwa ne a matsayin 'yan gudun hijira. Idan abokan aikin shi ko mukarraban gwamnatin shi ba su gaya mashi gaskiya, jam'iyyar PDP ta jihar Katsina tana amfani da wannan dama ta gaya mashi cewa halin da tsaro yake ciki a jihar Katsina ba shi da kyau ko misƙala zarratin.
Popular News. Popular News.
Mun taru a wannan ɗaki mai albarka na wannan jam'iyya tamu domin mu amshi waɗannan bayan Allah da suka dawo wannan jam'iyya tamu mai albarka, suka baro wannan waccan jam'iyya mai ruɗani da hargitsi, rashin tabbas da rashin makoma. Ina amfani da wannan dama a madadin jagoran jam'iyyar PDP na jihar Katsina, Distinguished Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke, kuma gwamnan jihar Katsina da yarda Allah a shekarar 2027, in yi maku maraba, in yi maku fatan alheri, in tabbatar maku da cewa wannan shawara da kuka yi, wannan hukunci da kuka yanke, wannan tunani da kuka yi na dawowa wannan jam'iyya tamu mai albarka, da izinin Allah zai zama alheri a gare mu, a gare ku da ɗaukacin al'ummar jihar Katsina gaba ɗaya. Yanayi ne ya zo, guguwa ta kaɗa, mahankalta, manazarta, masu ilimi wanda suke kishin al'ummar jihar Katsina, waɗanda suke da daraja, suke fatar jihar Katsina ta yi daraja, kowa ya fahimci cewa jam'iyyar PDP ita ce jam'iyyar da ya kamata a yi a wannan kakar zaɓe. Ina tabbatar muku da cewa wannan shawara da kuka yanke, shawara ce da kuka yanke tare da ɗimbin mutane masu daraja da muhimmanci a wannan jiha tamu. Kamar yadda kuka sani, wanda duk ya kula da irin abubuwan da suke faruwa a wannan jiha tamu tsawon wannan lokaci, za ku ga cewa kullum jam'iyyar PDP, musamman da shi jagoran nata Sanata Yakubu Lado, cikin karɓan mutane ake daga sassa daban-daban na wannan jiha tamu mai albarka. Duk wani wanda yake fatan shi, tunanin shi da hangen shi shine ya ga yadda jam'iyyar jihar Katsina za ta ci gaba, to tunanin shi shine ya za a ya shigo wannan jam'iyya tamu domin ya ba da gudunmuwa, domin ya ga cewa an fita daga cikin wannan ƙangi da mutanen jihar Katsina suke cikin shi. Sanin kowa ne halin da jihar Katsina take ciki na tsaro ba abin da yake da daɗin ba da labari ba ne. Sanin kowa ne halin da jihar Katsina take ciki na ƙuncin tattalin arziki ba abin da yake da daɗin ba da labari ba ne. Sanin kowa ne hali da ilimi yake ciki a wannan jiha tamu ba abu ba ne wanda yake da daɗin ba da labari. Halin da harkar ilimi take da ciki a wannan jiha tamu ba abu ba ne wanda yake da daɗin ba da labari. Da sauran fannona da dama na rayuwa a wannan jiha tamu, kowa ya san halin da ake ciki, hali ne na kaico, hali ne na asha, hali ne wanda yake da muni ƙwaran gaske. Kwana biyu, uku ko wani abu makamancin haka, manya-manyan jami'an gwamnatin jihar Katsina sun fito suna ta maganganun cewa a jihar Katsina an samu tsaro, a jihar Katsina babu hanyar da ba za ka iya bi ba, babu garuruwan da ba zaune lafiya ba. Da yake Allah ba azzalimin kowa ba ne, a ranar da suke waɗannan maganganun, a ranar waɗannan mugayen mutane suka shiga ƙaramar hukumar Kankara suka kashe sama da mutum 10. Kwana ɗaya bayan nan Sai mu wannan al'amari ya sake faruwa a ƙaramar hukumar Jibiya. To wannan abin da yake nunawa ko abin da yake da damuwa da tashin hankali akan irin tunanin da shugabanninmu na jihar Katsina suke da shi. Ba za ka iya mai da hankali wajen maganin matsala ba idan baka yadda cewa akwai matsalar ba. Abin da suke nuna mana, suke gaya mana, suke ƙoƙarin su faɗa shine cewa a jihar Katsina babu matsala ta tsaro. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne, ba ƙaramin abun tashin hankali ba ne ga ɗaukacin al'ummar jihar Katsina. Ya zama na shugabannin da Allah ya ɗora ma alhakin magance wannan tsaron ba su ma yadda cewa akwai matsalar tsaron ba. Abin duk da baka yadda akwai shi ba, ba ni zaton za ka yi tunanin yadda za ka yi maganin shi. To muna kira da babban murya ga shugabannin jihar Katsina, musamman shi mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Radda, da ya sani cewa mutanen jihar Katsina idonsu a buɗe yake, kunnuwansu a buɗe suke, wayayyun mutane ne, mutane ne masu ilimi, abin da yake faruwa suna iya ganewa ba sai an gaya masu ba. Ya sani muna tuna mashi, in bai sani ba muna gaya mashi, akwai gagaruman matsala ta tsaro a jihar Katsina. Akwai gagaruman matsala ta tsaro a jihar Katsina. Mutanen jihar Katsina da yawansu ba su kwana cikin aminci. Mutanen jihar Katsina da yawansu suna kwana cikin fargaba. Idan abokan aikin shi ko muƙarraban gwamnatin shi ba su gaya mashi gaskiya, jam'iyyar PDP ta jihar Katsina tana amfani da wannan dama ta gaya mashi cewa halin da tsaro yake ciki a jihar Katsina ba shi da kyau ko miskala zarratin. Ya dawo jihar Katsina, ya zauna cikin jihar Katsina, ya tunkari wannan matsala ta tsaro kafin wannan yanayi ko wannan matsala ta tsaro ta cinye jihar Katsina gaba ɗaya. Ba zai yi gwamnan jihar Katsina ba, ba zai zama gwamnan jihar Katsina ba idan aka wayi gari ɗaukacin mutanen da suke jihar Katsina babu su. Wannan matsala ta tsaro matsala ce wadda take da matsala, take da tada hankali ƙwaran gaske. Garuruwa da yawa a jihar Katsina a halin yanzu babu su, babu mutane a cikinsu. Muna kira ga mai girma gwamna ya dawo ya zauna jihar Katsina, ya shiga lungu da saƙo domin ya samu jawabi na gaskiya da haƙiƙanin abin da yake faruwa a jihar Katsina. Ta haka ne zai samu damar da zai sauke nauyin da Allah ya ɗora mashi na kare rayuka da dukiyoyin jihar Katsina. Yanayin da ake tafiyar da jihar Katsina ko shugabancin jihar Katsina, a zo jihar Katsina kwana ɗaya, kwana biyu, mai girma gwamna ya bar jihar Katsina ya tafi wani wajen, ba daidai ba ne. A madadin jam'iyyar PDP, a matsayinmu na shugabannin jam'iyyar PDP, a matsayinmu na 'ya'yan jihar Katsina da muke da ruwa da tsaki a wannan jiha tamu, muna kira ga mai girma gwamna, wannan yau kana nan gobe baka nan ɗin nan ba za ta haifa ma jihar Katsina ɗa mai ido ba. Muna da labari irin yadda ba a damu da zama cikin wannan jiha ba, ba mai da hankali wajen ganin cewa an tsaya an tunkari matsalolin al'umma ba. Kamar yadda na faɗa, haƙƙi ne Allah ya ɗora mashi a matsayinmu na waɗanda yake jagoranta, kuma haƙƙinmu ne mu gaya mashi gaskiya, mu ba shi shawara, mu kuma ma tabbatar da cewa ya yi abin da Allah ya ɗora mashi. Ba za mu bari ba jihar Katsina ta ci gaba da taɓarɓarewa a yanayin da take ciki, musamman ɓangaren tsaro. Shine ƙashin bayan kowace gwamnati. Muhimmancin abin da haƙƙin da ke bisa kanta shine ta tabbatar da tsaro na rayukan mutane da dukiyoyin al'umma.
Ina amfani da wannan dama in ƙara taya ku murna ƙwaran gaske da kuka shigo wannan jam'iyya tamu. Kamar yadda na faɗa, ayyukan alherin da wannan jam'iyya take yi, musamman a ƙarƙashin kulawar shi jagoranmu Distinguished Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke, abubuwa ne wanda suke da ba da ƙwarin gwiwa ƙwaran gaske. Akwai, kamar yadda kuka sani, ayyuka na alheri da dama da yake gabatarwa. Waɗanda suka fi jan hankali a kwanan nan su ne tallafi da yake ba yaranmu da suke makarantu domin ganin cewa sun samu damar da suka yi karatu, suka yaƙi jahilci, suka zama mutane sahihai. Fahimtar da muke da ita daga jam'iyyar PDP shine rashin ilimi yana cikin abubuwan da yake taka rawa ƙwaran gaske wajen kawo wannan taɓarɓarewar tsaro a jiha tamu. Wannan ne ya sa jagoranmu ya ga buƙatuwar ya mai da hankali wajen ganin ɗaukacin matasan jihar Katsina sun samu ingantaccen ilimin da zai ba su dama hankalinsu ya kauce daga waɗancan munanan ɗabi'u da munanan tunani. Dukkan kunan kuna sane da irin tallafi da yake badawa a matakai da dama da kuma shirye-shiryen da yake da su idan Allah ya kai mu gwamnati a shekarar 2027.
Popular News. Labarun Popular. Ayyukan Popular. Rahotannin Popular. Shirye-shiryen Popular. Wallafar Popular. Ma'aikatan Popular. Muje zuwa, muje zuwa, muje zuwa Popular. Muje zuwa, muje